من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallon mu a wannan tasha tamu ta Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri wanda yake magana akan ‘yan uwa mata, tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda muna yin malam marhaba kuma da sake haɗuwa cikin wannan shiri. Akramakumullah. Wannan akramakumullah, wannan zaman shine kusan zama na tara wanda ke faɗakar da 'yan uwa mata da tunatar da su dangane da yadda za su kyautata rayuwarsu da zamantakewansu da kuma samun sa'ada a nan duniya da lahira. Wanda darasin da ya gabata kun ɗauko zance akan zance da kuma yadda ake cutan 'yan mata akan zance da kuma yadda ake ƙoƙarin ɓata tarbiyyansu a cikin wannan zance. Akar kula, la'alla za mu yi magana akan wani ɓare daga cikin ɓarin zancen nan, shine ha'intar juna ko cutan juna ko yaudaran juna lokacin zance. Shine mace
Ai shi sa muka kama hanyoyin farko. Abin da yake kawo cutar 'yan mata wanda sun tashi suna da mutunci, sun tashi suna da kunya, sun tashi suna son su ci gaba da rayuwa mai albarka. To amma wajen zance sha lalace ta. Na gaya maka yana daga cikin yaudara da matasa suke masu, shinga nuna masu al'aura na namiji, a ringa tura masu don ikyau hankalinta. In ta gin, in ya gin tana da addini, to in bai ci sa wannan ba sai amfani da kuɗi. Mun gaya ma amfani da kuɗi, wai su tsaron da suke yanzu, she je ci kamar bai ko yayi. In bai ko ne kamar bai ko yayi, bayan ya ba da kuɗin ya yarda an yi baikon, she ke aure ta. Iyaye sun sake, she je ci amana. Ya ci amana, sannan ya gin babin da yake so shi zuba. Duk wannan yaudara ne. To yanzu kuma zawarawa suke wasa da su. Ita bace kuma an sa alama, an sa da ta dole ta yi ciki. Mata suna kuka, su yi wannan cikin tafi da su ina. Kaddara mamanki ne yake bazawara, maman naka ne yake bazawara, ka sa wani kato ya zo ya danne ta ba tare da aure aure ba, ya zaka ji shi? Kaddara ƴaƴanki ne, ya ƴaƴanka ne, ƴan matanka ne, su zo an sake su, wani ke so ko miji ya mutu, kuma wani zai danne ta ta yi ciki ba na daura aure ba. Kaddara kanwanka ne. Waɗannan ha'intan shara baya son sa, ba ta son shara, ba ta son irin waɗannan rayuwar da ake so a yi. Kuma ban da wannan, ana shiga gina auren absa yaudara. Wani yana zuwa ce ina aiki Abuja yake aiki, ko bulo bai sani ba, shi bai yi karatu addini ba, bai yi karatun boko ba, bai koyi sana'a ba, ba abin da ya iya shi tuka babur. Shi mashan bashi zai iya, da karfinsa ya zai koya a Daidaita Sahu, bai iya komai ba. To in ya zo zance ba kiran da baya faɗa, ina da gida kaza, shi babban gidan kaza yake.
Ai sauran akramakumullah sai sun je bakin gidajen masu kuɗi a Abuja. Mutum ne za ga yana yawo, sawa'un mata ko maza, za a je Abuja a tsaya gaban wani gida mai kyau sai a ɗauki hoto.
Ai shan faɗa asali asali, a da nuna ga wajen da yake kuma yana aikin wuri kaza.
Ko a je kamar gida sai a yi ta nuna musu ta ai gani nan lokacin da zan fito.
Shi babban gida ya fito ma. Ba kawai ne fala an laba shi da ma komai. Sana'a bai san komai ba, addini ba zai iya karanta abin da ba ce yaudar yarinya. Akwai wata ta zo ta sami yaudaran ya bayyana, ce yana da gida yana gini bai karasa ba, yana da kaza, yana zai ta yaudaranta.
Ashe sana'a aikin yi ma babu. Aikin yi ma babu kuma bai koya ba. Shi wanka je wajen 'yan siyasa yi zage-zage a dan sallame shi da 5,000 zai zance da shi. Kuma je wajen mai wanki. An tara kayan mutane shi aro. Masu wanki ba Allah na gabansu ba ila ma rahimahullah. Kaya ba naka ba baka mana ka zo kuka ba mutum ya saka je zance. Shi saka ya je.
Ai an taba wannan akramakumullah, ya je aron kaya. Ashe inda ya zo zance akramakumullahu yayan yarinya kayan shi ne da ya kai wurin wanki. To sai ya ga kuma wannan da ya zo zance wurin ƙaunarsa kuma yana tare sanye da kayan shi.
Kuma za a gane.
Abin ya zama matsala mana.
Eh ƙwarai. Kare ya je yi. Don da ligan ma da soki ije mata cewa aiki ke wuri kaza iri ta an daura wurin ba yanda za a gidan haya ma yanda za ka kayan gagara. Wuce an daura wa sha ta rigima da sha kotu. Ba zai saki ba, shi na son yarinya nan. Shi dai na son kayansa. Haka ne yaye yaran mata kuma suna yaudara. Tana yaudara yarinya ce ba ta da lafiya a ɓoye ba za a faɗa ba. An tana da aljanu Ba za a faɗa ba.
ba su faɗi.
Ko an taɓa aure da ita ba za a faɗa ba. Ko tana da wani rashin lafiya a bayyane maimako a faɗa a gano. Shi bayan an daura auren an bar shi a ce wai dama tana da aljanu. Wani daura aure ba wuce sati biyu sati biyu shiga yarinya ta shuru tana kuka. Ba ta su ta gani namiji. Sha a yi rufa-rufa a daura auren. Ba laifi ba ne. A ce yar wanki da yar wanka da bata da lafiya. Ka taimaka ringa mata rukiya. Amma shi a ɓoye. A ɓoye ma wanda ya zo zance shi kuma daga gaske ke. Shan ya wuri sati ɗaya sati biyu sha abubuwa su bayyana. Ce yarinya ta gudu ta tafi Zaria ta tafi Maiduguri. Wai wai tana da aljanu. Kuma yawanci ba aljanu ba ne. Yarinyan wai su masoyi ta lalace. Ta fita ce wai wai ba sai ne ba. An ka an ganta Katsina an ganta Maiduguri. Mafi yawa sore sore ne suke sato su tafi da su su yi zina da su. Sha zuwa ce wai tana da ginnu an tafi da ginnu ina ka kai ta? Ina ka kai ta? Ina na ka kai ta?
Gaskiya.
Amma ya kamata a saya kan wannan. So nawa ni ban yarda da wannan kiran mu ba. A ce yarinya ta fita zuwa unguwa wai ba ganta ba.
Kamar ya ba ganta ba. Ta aje ina
Wai ba ganta ba. Shana na wai ginu ne ko an fita da ita ta tafi ce a gani an tsince ta Zaria. Saurayi ne ya ɗauke ta ya je lalata da ita. Sha suke ta a ce ba su wannan tun da a fake da ginnu. So nawa na ke fiti a janu a ringa lalace yaran mata. Saurayi a kama ta tafi ta wani daki a kare da jaki su sande ta. Sannan ya sati biyu sati uku a fito da ita. A ce wai ta tana tafi ba ta san koyi na take ba. Ba ta san koyi na take ta since kanta a titin Zaria. Hai jama'a, a ringa yaudara ba kyau.
Ƙwarai.
Ci iyaye kuma su yarda. Haka tana tafiya a ce wai ba san ko me ya faru ba. Akwai masu sata mutane wannan daban ne ta tabbatar da shi. Amma yarinya ta ce a janu ne kwaso ta ta tafi ta a janu, a janu ne ƙwace ta, shi ta samu kanta Sokoto, ta same ta kanta Abuja. Mafi yawa kariya ne jama'a. Matasa ne suke hada kai da su su yi zina da su. Dan su zuba da su. Saboda in yarinya zaka aure tana da ginnu ko ya san ginnu ba dawa me yake yi ba. A gaya mai ya yarda shi ya yi rukiya. Haka ne namiji ma. Lalai yana da farfadiya.
Ƙwarai.
Yana da wani cuta daban. Amma a ki gaya ma abin nan
Dangin yarinya.
Sha na aure kwana biyu kwana uku gashi. Wannan a ringa bayyana abin da yake akwai a
To irin wannan akramakumullah ya halitta namiji idan ya ga wannan ko ita mata ta ce ba za ta zauna a gidan ba.
Kware kuwa ya za a raba aure ne saboda akwai ha'inci a ciki.
A cikin.
Allah baya son ha'inci. A fada da yake akwai ha'inci babu.
Amma idan ya ga zai iya zauna da ita haka wannan sha'anin sa ne.
Zai zama wannan sha'anin sa ne. Sha'anin sa ne.
To akramakumullah daga cikin
Na fata kana gane wannan. To yaudara ina daga cikin canja gida.
Kamar ya canza gida akramakumullah.
Yarinya iyayensa iyayen nata gidan da suke ba gidan kirki ba ne. An zo zance sha canja gidan makoci. Ko gidan da akwai bene da akwai fitila akwai mai sha canza a karɓa sha na nuna sauran cewa Dan gidan faffanta ne don karace su fakire, gudun talaucin ake yi.
La ilaha illallah.
Talauci Allah ne ke kaddara ma.
Ƙwarai.
Kuma ba shi an guje shi ba, a roki Allah, Allah ya kawo. Amma ka gina rayuwa da karya.
Ƙwarai.
Ka gina rayuwa bisa karya.
Ƙwarai.
To ban da wannan a cikin zance kuma abin da yake sabbaba yarinya ana zuwa zance a zuwa barta kwadai. Kwadai. Mutum ya fara zuwa yana tattauna da yarinya. Lala kammalallen mutum ne, ina son yarinya. To ba kai da ma yadda a daura wurin ba. Sha ne kawo masa bin na anko.
Ƙwarai. Wallahi wannan akwai shi malam.
Anko. Za a yi anko, za a daura kaza. A'a, mutum shi bai ma samu dama ba. Ki fara masa kwaɗayin na bayyane da uwa.
Ƙwarai.
Za a yi anko kaza, za a je gaisuwa kaza, a ringa matsa shi ana karbo 300, 200.
Ayin 300, 200 ne ai da dama malam, 300, 200 duba yake karɓa.
Malam kwaɗayin ma ai Allah ba Allah ne ya ce an tafta gobe amwalikum muhsin gaira musafi. An neme su da dukiyanka amma ba da yaudara ba.
Ƙwarai.
Mace gwal ne. A neme da dukiya shi ka kashe dukiya. Amma kar a nuna mayancin yayin neman.
Ƙwarai.
Kar a yi wannan. Mutum la'ala yana da dukiyan, la'ala yana son ki, amma ya ga neman ya yi yawa, shi kuma ya tawakufi, ya saya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba zai yarda ba, ba zai yarda ya ci wannan rayuwan ba.
Zai ga cewa zai ce tun kafin auren ana wannan kenan, ina daga an aure.
Zai cewa eh ba kafin auren kenan. Amma kin kama kanki, eh zai kashe kuɗi. Saboda ku mata ba ku san kiman ku ba, namiji ya ga mace ina da sukuni ne? Ai ba shi da sukuni dai yana son ta.
Gaskiya ne.
Jiki rawa yake. To ya hankura amfani da matsayinki a mutunta ki. Amma kar ki yadda ki sake ki zama mai kwaɗayin tsiya da bara da maula. Wanda ya zai na neman ya aure ki, yarinya budurwa.
Mm.
Farkon shigar ka duniya kenan.
Ƙwarai.
To wannan ba daidai ba ne.
Ƙwarai. Akan muku muna daga cikin matsalolin da ake fama da shi shine wasu 'yan mata sa gani suna da yawan ta samari, ba ta da samari ɗaya ko biyu, tana da wajen samari kusan 10. Uwayen kuma suna jin daɗi suna ce ai ɗiyar tamu Allah ya mata farin jini, tana da farin jini, mutane a gare ta ba sa kai.
Tana da farin jini ne. A nan na ke cutansu kuma. Cewa ya gari ba ko ɗaya.
Bare musamman ana kawo musu kuɗi.
Saboda ana duba na wanda yake da manna salwa. Ta karɓi kuɗi wancan, ta karɓi kuɗi wancan. Ana magana uwanta take zuga cewa tana da farin gini, ta ringa kure a gida. To a nan ƙarshe zagen fitinin na ciki na zina da ita.
Musamman ma idan ɗiyan kishiyoyi ne, ɗaya kishiyar sai ta ga cewa ai ɗiyar ta ce.
Eh, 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 shi da gan shi ka gan daga baya an yi zina da ita, ta rasa babu. In saurayi biyu uku sun zo suna nema, duba mai aji ne wanda yake tsaye kuma zai iya riƙe ki.
A tsaye da shi, a tsaye da shi.
Amma wannan zai tafi, wannan kare zai tafi, wannan abin nan. Mutum kirki na ciki zai fasa. Daga ba zai fasa, zai gan kamar wasan yara ke yi. Aure ba abun wasa ba ne. Aure ana yi aure a cikin addini ne nan duniya da lahira. Matanka a nan duniya shine matanka a lahira.
Ƙwarai.
Saboda haka ba wasa zance a aure. Saboda yaudara a kan zance aure bai taso ba yadda ake a yanzu. Shi sa muke gyan kunne gwamnoninmu da 'yan gidan sarauta da malamai a kafa doka na irin zancen nan. Kara da hana, amma kuma mutanen gwa su ringa murakaba yayin da mutum zai ji zance, mutum zai ji zance da gidajen bokaye. Bayan da za a yi mu samu amincin zama arewa, zama mutunci da zuriya mai kyau, shan taka ma bokaye. Bokaye lalace mata aure suke, saboda mata neman mafita suke, mafiya ba su damu da sha'anin Allah ba. Kuma wajen zance ana lalace mara yara mata. Saboda haka shi an tsaya an kafa dokoki.
Ai akramakallah yana daga cikin abubuwan da za su taimaka, kamar misali irin ƙasashen Larabawa na misali a nan Saudiya. Za ku samu cewa akwai wani abun da suke yi shine daura, bi ma'ana ilmantarwar da suke mutane wa'anda za su zamanto matasa kafin a yi aure, a baka diploma.
Kafin su daura ma'auratan guda biyu.
Aiwa duka. Har ma akwai gidan da idan ka je za ka nemi aure sai an ce ka kawo diploma wanda ke nuna cewa ka samu wannan karantarwa, horarwa.
Mai nuna cewa an koya maka irin matsalolin da za su iya afkuwa a cikin aure da kuma kafin aure da za a warware matsaloli. To mafi yawanci rashin sani haka zai sa ku gani ko da an yi auren a karan kulla ba zai jima ba. Tunda dama haka aka shiga cikin aure bajam, ba a san meye haƙƙina, ban san meye haƙƙin shi ba. To mafi yawanci shine ke kawo matsalolin da za a sa matasa ma in ma an yi auren da wuya zai zamanto ya ɗaure mala, ya zamanto nan da nan kuma an samu matsala.
Allah akwai wasu yan uwa bayan Allah, akwai dan mu Dr. Malam ya Tanko ya masa albarka, shi da Umar San Fage da sauran yan uwa wanda suke damu da rayuwar al'ummansu, sun buɗe wannan Kano yanzu
Amin. Amin, amin. Aha, masha Allah.
na koyar da ma'aurata yadda za su fita. Don yaro yana aure abin da ya gan gidan babansa ne. Babansa fitinin mai dukan mata mutane ne, haka je gada.
Shi ma haka ne.
Inda mahaifiyanta fitinin ce tana kutufo da uban, haka shi ma ita yarinya za ta je ta yi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba darsi da aka ɗauka, ba darsi. Yaro katu ya tashi ya miƙe ya gan ya balaga shi aure. Babu rahama, ba tausayi, ba kalma mai kyau, ba zagin ma shirkinsa shine sunna gunsa. Shirkinsa ya laifi ya aura masa, shi zage su, musamman yana da wani abu na annu, zage su. An sake ki ka tafi mana. Mana zaka tosaya ma yara yanzu yadda suke son aure, amma auren yake karɓan su. Kuma mafi yawa kuma wayansu kwaɗai in ta gani tana da kyau, in ta fita za ta samu auren.
Gani take kenan ko ta rabu ma za ta iya samu.
Eh, ta rabu za ta samu aure.
Na'am.
To wannan shine tashi hankali.
Ƙwarai.
Abin da kake faɗa yanzu yan wa an fara wayewa, musamman abin da aka fara Kano zai yi amfana insha Allah. Na ga ma yan wasu fara ba zai yiwu ba. Ma muna da mu'assasa muke kira mu'assasa Bumbaza, wanda in za a aure shi mu yi masu bita kama wata wata 3.
Masha Allah.
A nemi mata koya masu yadda tsafta yake. Mafi yawa na saki mata ne don kaza mace, kaza mace na kin karewa. Wata na da safe ban san bacci ba, ka zo aka tashe ni irin tashi na hauka. Shi na zo na gan zaure na gan mace da mijinta. A ce to ku muna hankuri, me ya kawo ku? Za su yi magana. Na ce a hankuri, kai tafi katun, bari matan da ta huta. Shi na ji na kwanta na huta. A zahar na fita, ya zo ga ita tana riƙe ɗanta, sauran mijin ya zo. Na ce me yake faruwa da safe ku zo ku da hankali mutane? Ce ma aligimar kai. Shi na ce miji yi magana. Miji ya ce ai shi ba zai iya magana.
Sai da ita ta fara.
Ita ta fara. Ita ce eh, an maida ta baiwa. Ce wace irin baiwa? Ce pu suke da shi yake ƙarƙashin gado. Wai kullum miji na damunta, yarinyar ta yi kashi a ce a fita zubar. Ita kuma ba baiwansa ba ne. Tun da yarinyar ta yi bayan gida da dare a bari da rana an hada da yamma sha fita zubar.
La hawla wala quwwata illa billah. Ita mata take faɗi.
First class na kazanta.
La ilaha illallah.
She mijin ya ce malam kaji to kadan kenan. Ya ce Allah ya sa kaji da kunninka.
La ilaha.
Ya ce dakinmu da fakiri ne ni. Shi a sa po a ƙarƙashin gadon.
Eh, ta wari.
Yarinya ta ki ta yi kuma an ce a fita ce ta ba baiwan kowa ba ce. Ya ce malam a wannan jumlan ya ishe ka wannan magana.
Sai ƙwarai.
Kazanta mafi ana saki matan ne kazamai ne. Kazamiya ce. Cikin zafin kin ta shiga daki ba za ka iya zauna ba. To haka ne wasu mazajen kazanta namiji wani kagan shi shi an zuba masa turare kafin a wuce shi inda ka san kyaba. Shi bai yi fason ga faso ko ta ina ga kamar juju. To Allah baya son kazanta, addini baya son kazanta, shara baya son kazanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga gidansa shi ya suwaki, in zai fita shi ya suwaki. Inna Allah jamilu yuhibbu jamala. Jini baya son dugu-dugu. Kariya ne a ce wai zuhudu ne. Zuhudu ka guji abin da yake hannun mutane, ba kazanta ba. To yanzu waɗannan dauran da ake shi ne daidai a tara yaran mata a fara koya masu tsafta da ado.
Da abinci.
Ai ana zuwa ado Ta ci ado, ta san menene ado. Saboda Jamilu yana son ado. Kuma da yanda za a girki. Wani yana karɓa 15,000, direba ne, na tuka mota. In wata ya yi shi yana sai dan ci kwai.
Da farfesu.
Da farfesu, kowa ne ke samu ya kafa farfesu da araha haka. Sha ƙone masa farfesu. Kai, mata yanzu wani abinci ana kira Indomie.
Ƙwarai.
In kana neman mace mai kasala, mai bacci, ta mai da baccin kama cikin kaburi take. Ta irin bacci na tun asuban ta koma, ba zikir safe, ba ta kura da yara su tafi makarantar. Burbur ta har hada mu yara su tafi. In ta fara kiyamun laili na bacci, sha zahar.
La hawla.
Shi miji zo ita da ta ba ta yi komai ba, ana magana ce akwai Indomie, abinci yara kanana masu shan nono da madara. Sha ba mai gemu. A zaman lafiya?
A gaskiya da wuya.
To waɗannan sha an tsaya a koya ma mata girki, a koya masu tsafta, a koya masu ladabi yadda za su yi da mazajensu, a koya masu ankuri. Don mace ankuri ta ishe ta, za ta mallake gidan.
Ƙwarai.
Ankuri shi sa Allah yake cewa, "Wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira." Hankuri ba banza ba ne. In ka ga mace ta ki zama wuri, ko namiji fir'auna ne, mace tana da hankuri shi ta ribance shi.
Ƙwarai.
Shi sa Allah ya ce, "Wa jaza'un bima sabaru jannatan wa harira." Bayan saka masa aljanna ma akwai kayan da za a saka masa shine harir. Wanda ba san shi ma nan garin da kuke da shi. Yadi ɗaya lokacin muna ina ganin 3,000 ne, riyal 3,000 ne.
To, Kenan yanzu ya yi double.
yadi ɗaya. A wa ya san yadda kuɗin.
10,000 kenan.
Wa yake saka shi ma? Riyal.
Gaskiya.
To wannan Allah yake koyar ta na aljanna daban ne. To yanzu abin da ɗaliban ilimi za su yi da sarakuna da manyan malamai, a yi masu daura ilmiya, komai abin da ko bal da ake yi, sha an koya kafin a je wajen da za a yi.
Ƙwarai.
Barantana abin da yake da muhimmanci na zamantakewa aure.
zamantakewa To, akramakumullah, ana nuna mana lokacin mu yayi, kuma magana kuma musamman da duk ɗauko shi akwai muhimmanci kuma akwai fa'idantarwa. Muna neman izini, insha Allah za mu dakata a nan. Insha Allah darasi na gaba za mu yi ƙoƙari kuma ku ɗore akan inda muka tsaya, insha Allah. Akramakumullah. Mun gode ƙwarai, jazakumullahu khairan. Ƴan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata tunda ana nuna mana lokacin mu yayi. Za mu je in Allah ya so da mu kara haɗuwa da ku a cikin sabon darasin da za mu yi tare da babban malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa abubuwan da malam ke tunatar da mu mu ji kuma mu yi aiki da su, abubuwan da ake tunatar da mu don mu guje su, Allah ya ba mu ikon gujen su. A nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين.